Zan so a ce ka ga dokanmu, ka zo na baka dokanmu ka duba ka gani, ko kuma in karanto maka a yanzu ka ji me ta ce dokar. Cewa ta yi, gashi ina buɗewa za ka ji ma ƙarar takarda, cewa ta yi, "The board shall have power to screen, censor any film, obscene books and literature before releasing to the general public for exhibition." Zan fassara. Dokanmu cewa ta yi, wannan hukuma tana da power wajen a tace duk wani fim da aka yi ko littafi ko kuma duk wani abu na ɗab'i da aka yi, sai ta tace shi kafin a nuna shi ko a kai shi wani duk inda public, mai zan kira public?
Al'umma, jama'a gaba ɗaya.
Kafin yawa, kafin al'umma, for exhibition. Haka dokar ta ce. A gaya min ina doka ta ce YouTube? Ni ina ruwana da YouTube? Hukuma ba ruwanta da YouTube, ba ta san YouTube ba ma watakila. To amma cewa ta kafin ka kai shi gurin al'umma, ka kawo shi a tace, haka dokar ta ce. So kaga I'm expecting a ce yan uwana ne, na yi na kai na fa na san dokar nan tuntuni, ko babu a taba gani na da cewa an kama ni da laifin kin yin sansarin ba. Daga cikin su gwamna ya ɗauko ni ya bani, kuma na yi fim ya kai guda 20 na wani kaina. So na san ma wannan dokar tintintini. Me ya ilahi mai isa za mu dinga yin abin da mun san cewar ba gaskiya da ce da mu ba a kai? Cewa ta any film, me film? A fassara mun film, a fassara ko series ba film ba ne? Ranka ɗaya, ina son ka bani amsa, kai ne yau tambaya.
Amma su suna bayyana cewa wannan kamar sabuwar doka ce waɗanda wacce ba su sani ba. A da sun daɗe suna yin fina-finan nan suna sawa a YouTube, kuma ba a taɓa ji cewa kun ja kunnen su ba. Me yasa sai yanzu?
A'a, wannan dokar da na karanto maka ita 2001 aka yi ta. Ita ce wadda na karanto maka yanzu, 2001 aka yi ta. Shekara ta 2001 aka yi ta, wadda na karanto maka yanzu.
To hakan yana nufin kenan kamar waɗanda suke fina-finansu daga wajen Kano suke sawa a YouTube, su ma sai sun kawo muku kun tantance shi kenan?
A'a, ba haka abin yake ba. Ba haka abin yake ba.
Yaya abin yake?
Dokar cewa ta kar kai marketing wannan fim ɗin, kar kai cinikayyarsa a Kano, kar a exhibiting ɗinsa a Kano, kar a nuna shi, shine exhibition ai, kar a nuna shi a Kano. Amma dan ka je ka yi fim ɗinka, ka je ka yi fim ɗinka a wani gurin, amma idan kar a nuna shi, kar a yi marketing ɗinsa a garin Kano, har sai a kawo shi ita wannan hukumar ta duba, saboda dan 'yan Kano ka shigo da wannan fim ɗin naka, har sai ta duba ta tace shi.
Yanzu abin da nake so in fahimta shine, kamar yanzu ni da nake nan garin Abuja, idan na yi fim ɗina, 'yan Kano suna Kano za su iya shiga YouTube su kalla. To yaya hakan bai ci karo da dokar taku ba?
Wallahi bai ci karo ba, babu ruwanmu da wannan fim ɗin.
Duk wani mai yin fim idan yana garin Jos ko yana garin Kaduna zai iya yin fim ɗin shi mutanen Kano su kalla, ba ku da matsala da shi?
Ba mu da matsala da shi. Ba mu da matsala da shi. Amma kar ka zo kai marketing ɗin fim ɗin nan ko kuma ka ce za ka nuna shi a Kano. Amma dan ka sa shi a intanet ɗinka, ai a can ka je kai fim ɗinka ko a can kake ko da sauransu. Good. So ba mu da wannan matsalar mu tsakaninmu da YouTube, ba ruwanmu da YouTube.